Ɗa namiji zai fitar da maniyyi. Zai shiga wajen ya mace. Ita ma ya mace zai iya yiwuwa, ba ni da ilimin abin, amma ga ka zaune. Za a iya samun kwanta ya fito. A wannan lokacin ba su da ƙarfi ne, ko ku a'a matattu ne, ko ku a'a akwai wani abu da yake kare nata saboda ta gama jinin? Domin a tunanin da aka bamu a wancan shiri na baya da muka yi, ka taɓa gaya mana cewa ainihin shi wannan wato jini na ya mace yana wanke gaba ɗaya abin da yake cikin mahaifa ne da sauransu, a zubar da shi, sannan a ɗora sabo. To ya abin yake har ake samun wannan period ɗin?
Abin da ke akwai, idan mace aka ce cycle ɗinta kwana 28 ne, daga ranar farko har zuwa kwana 14, tsakiyar cycle ɗinta kenan, wannan kwantin yana jariri a cikin jakan mahaifa ɗin, sai ya fara girma, ya fara girma. Wata ko idan ya ci gaba da girma, yakan ɗauki kusan sati 2 sai ya girma. A wannan kwana na 14 shine wannan kwan ya balaga. Yana balaga a kwana na 14 ne shine zai fito daga jikin wannan jakar, sai fito waje ya tsaya daidai hannun mahaifa ɗin, yana jiran maniyyin ɗa namiji ya zo ya iske shi. Ka gane? Haka lokacin da ya mace ta fara al'ada, kwan ya riga ya mutu. Ka gane ai, a ranar ta 14, idan har zama da irin misali a ce mace mijinta ba ma ya nan, ko ko a yana nan amma ba a yi jima'i ba gaba ɗaya kaf, tun daga farkon wata 1 ga wata har zuwa kwana 5 inda da sai al'ada ta gama, mijinta ma yana nan ko ba nan, amma da ka san tana al'ada ba da za a sami. Sai ta gama al'ada 5 ga wata, 6 ga wata, 7 ga wata, 8 ga wata, har zuwa kwana 14. Ka gane ai, ba a sadu ba. To a ranar na 14 kwai zai fito. Tunda ba a sadu ba, maniyyi bai zo, saka kwai zai mutu. In yi kwana a yi awa 24 zuwa awa babu maniyyi, kwai zai mutu.
48,
To kwai yana mutuwa shikenan, har zuwa lokacin da za ta yi wannan kwana 28 ɗin. Ai al'ada ta in ta gama, watan ya cika 28, za ta fara wata al'ada ɗin ne.
Sabuwa.
Sabuwa. Saboda wannan kwan da ya mutu bai samu kwai aboki na namiji ba wanda zai sa a samu halitta.
A samu halitta.
Saboda kwan zai mutu ne ya biyo cikin mahaifa, ya shigo cikin mahaifa, sai ya biyo hannun mahaifa, sai ya shigo cikin mahaifa din. Shi ke lokacin da aka yi al'ada duk sai a tafi da shi a wanke shi.
Tare da tafiyar jini.
To abin da yake faruwa a nan shi ne, lokacin da aka ce yau ga shi ya ta saki kwai a rana na 14 watanta, to ita mahaifa kuma a wannan lokacin ta riga ta shirya. Dama a tsakiyar watan ya mace na wannan cycle din nata, wannan shimfiɗa da take cikin mahaifa, akwai shimfiɗa kala uku masu kama da kafet, na taɓa yin bayani can baya.
Baya, ƙwarai.
Eh, wannan shimfiɗin suna ga irin suna ta kauri, suna ta kauri, suna ta kauri, suna ta tara abubuwa na ciye-ciye kamar irin su zaƙi, su maiƙo, su abin protein mai ƙara ƙiba da sauransu. Suna jiran bakon ya zo. Kamar misali ita mahaifa tana shirya ma bakon da zai zo, wato ma'ana shi ciki.
Gurin ta, eh.
To sai ya zama da wannan bakon da ya zo yanzu, bako ne wanda shi kaɗai ya zo.
Kaɗai ya zo.
Bai zo da wannan kwannan namiji ba, har babu ciki.
Babu ciki kenan.
Yana zuwa in ya zo shi kaɗai, ita mahaifa wannan shi kenan sai ta fara sanar kayan.
Sai ta
shi ke nan ta watsa waje.
Ta hanyar jini.
Shi ke kaga kuma ana cewa mahaifa ta yi fushi. Ta yi fushi saboda babu ciki. Bakon da ya shigo ba bako ne wanda ya zo da wani da za a aje ba.
abu da za a
To aka duk wannan shimfiɗin shi kenan sai su yaye. Garin yayewa kuma shi kenan sai jini ya biyo tare da wannan mataccen kwan, shi kenan sai ya ringa zuba a matsayin jinin al'ada.
Masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha ta ART Duniya Sun Lasun, a daidai wannan lokaci, in kudan kuka dubi lokacin da muka ɗauka muna gabatar da wannan shiri, a lokacin da aka ɗiba mana ya saboda haka, a dakta, a kalma ɗaya biyu, me za ka ɗora wanda za ka naɗe mana, amma fa mu shimfiɗa mu ba ta fushi ba?
Na'am.
Me za ka rufe mana da shi Wanda za mu samu a samu kafar tabarmar da za ta buɗe mana shiri na gaba.
Alhamdulillah, zaran misali an samu wannan al'ada din, shi kenan mace in ta yi wannan kwanakin nata kwana 1, wata tana yin kwana 2, wata kwana 5, wata har fiye ma. To shi kenan idan mahaifa ta wanke, to daga nan da zarar mace ta gama wannan al'ada din, shi kenan ita wannan mahaifar za ta sake ci gaba da tara wata shimfiɗa.